Kano daga Dutsen Dala, tarihin kafuwar Kano da bunƙasarta. A yau cikin shirin namu mai taken Kano daga Dutsen Dala, za mu yi nazari akan rayuwar ƙabilar Dala ko ƙabilar Dahalak, kamar yadda wasu suka fi kiransu a tarihi. Kamar yadda za ku iya tuna a shirye-shiryenmu na baya, mun yi bayani cewa wannan ƙabila ita ce ƙabila ta farko ko kuma ɗaya daga cikin ƙabilu na farko da suka zauna a wannan yanki da ake kira Kano tun daga ƙarni na 6 zuwa ƙarni na 9 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To a yau za mu kalli rayuwarsu daga ɓangarori da dama dangane da tattalin arziki, zamantakewa, sana'o'i, addini, tufafi, shugabanci, domin mu fahimci irin yadda suka rayu kafin zuwan sarakuna da kafa daular Kano, wato masarautar Kano. Rayuwa da tsarin arziki na ƙabilar Dala. Masana tarihi irin su Dr. Uba Adamu sun bayyana cewa ƙabilar Dala ta kasance ƙungiya ce da ke rayuwa ƙarƙashin tsarin da ya haɗa da maharba, manoma da kuma masu wasu sana'o'in hannu kamar maƙera, wanda ke sarrafa tama domin samar da ƙarfe. Wannan ya nuna cewa rayuwarsu ta kasance cikin haɗin kai, inda kowane rukuni ke taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da cikar buƙatun al'umma gaba ɗaya. Manoma suna noma hatsi da kayan abinci, maharba suna kawo nama daga jeji, yayin da maƙera ke ƙera kayan aikin gona da na gida daga ƙarfe, wato tama. Amma abin da ya fi jan hankali shine ba sa yin kasuwanci waɗannan ƙabilu na Dala yadda muka sani a yau ko kuma daga baya. Babu tallace-tallace ko hada-hadar kuɗi. Abin da suke yi shine musayar kaya da kaya, wato ban gishiri in baka manda. Misali, idan maƙera ko maƙeri ya ƙera taɓarya ko lauje, zai ba da ita ga manomi, shi kuma manomi ya ba shi gero ko dawa. Wannan musayar kayayyaki da ake kira trade by barter system a turance, kuma shine tsarin da suka dogara da shi gaba ɗaya na harkar tattalin arzikinsu. Ba su da wata alaƙa da wata ƙabila daga waje, ba su tafi wata ƙasa domin fatauci, kuma babu wanda suke shigowa domin yin ciniki da su. Wannan ya sa ba su noma fiye da buƙatarsu. Idan manomi ya noma fiye da abin da zai ci da iyalinsa, babu wanda zai saye raguwar, saboda ba kasuwa ba kuma external trade, wato kasuwanci daga waje na mutane da suke shigowa. Wannan ya sa suka gina rayuwa mai sauƙi wacce take ginuwa akan abin da ake buƙata kawai. Kamar yadda masana ke cewa, zaman hannu baka hannu ƙwarya kenan suka yi, wato babu wadata kuma babu wani tsarin tara dukiya. Wannan ya nuna cewa rayuwarsu ba ta dogara da samun riba ko ƙarin dukiya ba, sai dai kawai biyan buƙata. Tsarin tufafi da rayuwar yau da kullum na ƙabilar Dala. Idan muka kalli yadda suka kasance a fannin tufafi da al'ada, za mu fahimci cewa sun rayu cikin sauƙi da sauƙi. Maza sukan ɗaura bante a ƙugu, wani irin zane da ake ɗaurawa a gindi domin rufe jiki wanda ake yin sa da fata. A samansu kuma sukan yafa zane shi ma wanda ake yin sa daga fata, irin fata da aka sarrafa daga dabbobi. A lokacin bukukuwa ko lokutan nishaɗi, suna yawan shan giya ta gargajiya wadda aka tanadar da ita daga kayan da suka noma ko suka samo daga daji. Wannan giya ba irin ta zamani ba ce, amma ta al'ada ce da ke da nasaba da bukukuwan gargajiya da walwala. Baya ga haka, ba su da dabbobin hawa ko na ɗaukar kaya kamar doki, jaki ko raƙumi. Irin waɗannan dabbobi sun fara shigowa Kano ne daga baya, misali lokacin da Bagauda da mutanensa suka shigo yankin Kano suka kafa tsarin mulkin sarauta. Wannan ya nuna cewa kafin zuwan Bagauda, ƙabilar Dala sun dogara ne kacokan da ƙarfinsu wajen tuƙa kayayyaki da tafiya a ƙafa. Tsarin shugabanci da addini. Wani abin sha'awa kuma shine yadda suka gudanar da rayuwar siyasa da shugabanci. Ba su da wani mutum guda da ake kira sarki da kowa ke biyayya gare shi. Babu wani tsarin mulki irin na sarauta ko kama karya.
A maimakon haka, bautar tsafin Tsumburbura ce jagorarsu. Tsumburbura wani tsarin bauta ne ko kuma dodon tsafi ne da ke saman dutsen Dala, wanda suka ɗauka a matsayin tsarki kuma wakilin Ubangiji. Daga nan ne ake samun umarni da shari'a. Wannan batu ya nuna cewa addininsu ya kasance na gargajiya, kuma tushen mulki na ƙabilar ya ta'allaka ne da addini da tsafi. Shugabanci bai ta'allaka ga mutum ɗaya ba, sai dai al'umma gaba ɗaya. Suna aiki da jagoranci daga majalisar dattawa ko shugabanni na ruhi, waɗanda su ne ke tafiyar da al'amura bisa abin da aka ɗauka tsarki daga Tsumburbura. Misali, kamar yadda muka yi muku bayani, Barbushe, wanda ya kasance babban hadimi na wato dai bautar tsafin Tsumburbura, kuma ya kasance yana ba da umarni da saƙonni na wannan dodon tsafi. Zamantakewa da tsarin rayuwa. Idan muka kalli tsarin zamantakewar su, za mu ga cewa wannan ƙabila ta Dala ta rayu ƙarƙashin abin da a Turance ake kira classless society, wato al'umma maras rabe-raben matsayi. Babu talaka, babu mai hannu da shuni, kowa daidai yake da kowa, kuma kowa yana taka rawa a cikin al'umma. Wannan ya ba su damar rayuwa cikin daidaito, haɗin kai da mutunta juna. Babu tsarin ƙuntatawa ko tauye 'yanci, domin babu wanda ake da iko fiye da wani. Kowa na da martaba a matsayin ɗan ƙabila, kuma ana jin ra'ayin kowa a harkar gudanarwa da zamantakewa. Ko da yake dai mun faɗa muku cewar akwai jagorori wanda suke karɓo umarni da saƙo daga gurin Tsumburbura, kamar da yadda muka faɗa, wato Barbushe. Sai dai wasu masanan suna ganin akwai shugabanci, domin kuwa Barbushe ya kasance shugaban al'ummar. Amma dai mutane masana tarihi da yawa sun tabbatar da cewa wannan batu ba haka yake ba, domin ba su tsaye da shi a matsayin tsayayyen shugaba ba. In banda bautar tsafin Tsumburbura, musamman na shekara-shekara, babu wani abu da yake haɗa su da Barbushe har su zo a ƙarƙashinsa su karɓi umarni. To jama'a, kamar yadda muka gani dai, za mu iya cewa ƙabilar Dala su ne tushen tarihin Kano na farko. Su ne suka fara kafa gindin zama da rayuwa a wannan yanki. Rayuwarsu ta kasance mai sauƙi amma cike da tsari da nutsuwa. Sun gina tsarin da ke daidaita tsakanin aiki da biyan buƙata. Ba su da sarki, ba su da fatauci, amma suna da tsarin da ke tabbatar da zaman lafiya da jituwa a tsakaninsu. Wannan ya nuna cewa ko da babu sarauta, babu ƙasaita, ana iya rayuwa cikin fahimta da haɗin kai. To wannan shine bayani da muka kawo muku akan tsarin yadda ƙabilar Dala ko ƙabilar Dala suka rayu a farko-farkon kafuwar birnin Kano. Sai ku biyo mu a shirinmu na gaba domin ci gaba da samun bayanai cikakku akan tarihin Kano da kafuwarta da kuma bunƙasarta. Sai ku danna mana subscribe kuma danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu masu ɗauke da tarihi namu na gaskiya cikin harshen Hausa. Mun gode.